الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum. A gurguje ina so in ɗan yi tsokaci game da wata kadiya da na ga ana ɗan tattauna ta a media, musamman a ɓangaren kudancin nan, kuma na ga Hausawa ma sun ɗauko suna ta tsokaci a kai. Ba wata kadiya ba ce face kadiyar wata baiwar Allah, wata Kirista a 'yar kudanci, ko in ce 'yar Legas, da ta fito ta yi wani bidiyo take bayyana cewa wai so what dan ta kwana da kare, ma'ana ta yi zina da kare. An biya ta makudan kuɗaɗe ko miliyan 1, kare ya sadu da ita. Wanda bidiyon maganganun da ta yi ɗin yana ta yawo a media, tana cewa so what dan kare ya sadu da ita, don haka mazan ba za su iya biyan su kuɗaɗen da masu karnukan ke iya biya ba, yasa suka ba da kansu. Wanda idan muka duba a shafukan 'yan kudu za mu ga har wani interview suke na nishaɗantarwa kan cewa suna samun mata ko maza cewa za ki iya yadda kare ya kwanta da ke a baki naira miliyan 10 ko 30. Wasu za ka ji sun ce eh, wasu za su sun ce a'a. To a taƙaice dai ina so in bayyana mutane wata dasisa ce da makirci. Lamari na abin da ya shafi saduwa da dabbobi baƙo ne a wannan al'umma a cikin wannan ƙasa. Amma a ƙasashen Turai tuni sun yi nisa da abubuwan. So ana so yanzu a kawo manhajar abin, duk da gwamnatin Lagos ta yi ƙoƙari, ta yi abin da ya dace wajen ƙoƙarin ganin ta kama wannan baiwa Allah ta kulle ta, domin ya saba ma al'ada da addini da kuma zamantakewa na mutanen ƙasar. Kuma wani salo ne aka yi amfani da shi domin a yaɗa abin cikin al'umma, domin idan an bar abin ya ci gaba tafiya, suna jin makudan kuɗaɗen da ake samu, wasu kuma ga talauci ya musu yawa, to za a ga an samu damuwa ta fuskan mutane na miƙa wuya suna aikata ba tare da masu na so ba, ba don kuma sai don su samu kuɗin. Domin wani ya ji miliyan 10 zai karɓa, zai sadu da kare, ya yi amfani da kare, ko kuma mace ta yarda kare ya amfani da ita. Wannan abu ana so a shigo mana da shi ne ta siyasa. Tun da gashi yanzu wannan ta fara bayyana kanta a media, tana cewa an bata miliyan 1 da wani abu domin ta ci gaba da yi ta wataya, kuma ta yadda an ɗauki bidiyo ana yadawa. So abin da nake so jama'a in wajjaha fuskan mu a nan shine, za mu ga cewa ƙasan nan ma ana ɗan taɓawa, amma ma galibi masu yin abubuwa na abin da ya shafi saduwa da dabbobi, za mu ga cewa masu neman abin duniya ne. Domin kwanan nan ma na ga wani hoto da aka yada cewa an samu wani saurayi yana zina da akuya. Wanda idan ka lura za ga galiban abubuwan da suke faruwa na abin da ya shafi attempting na zina, sex da abin da ya shafi dabba, za mu ga kaso a cikin kaso 100, mu kaso 99 suna yi ne don neman duniya, wanda bokayensu ke ba su wannan ka'ida cewa ba za ka samu biyan bukatan ka ba har sai ka je ka sadu da dabba, ko kuma ba za ki fiye samu biyan bukatan ki ba sai kin yadda dabba ya sadu da ke. Duka wannan ana yin shi domin a ga an samu wani abin duniya wanda baya ɗorewa. So abin da nake so yanzu mu gani shine a hukunce a addinin musulunci, menene hukuncin wanda ya sadu da dabba a addinance? Saboda mun san hukuncin macen mutumin da ya zina, wanda yake da aure da wanda ya aure. Wanda ya aure za a jefe shi, wanda bai taba aure ba za a mai bulala 100, kamar yadda Allah ya ce: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Mazinaciya da mazinaci kowanne guda ɗaya idan an same su a musu bulala 100. To a wannan babin sai mu duba mu gani, shin za a musu su hukuncin wanda ya sadu da dabba? Mun ga hukuncin haka nan masu luwaɗi, hukuncin su shi ma ya a bayyane yake. Malamai sun yi ijtihadi wajen bayyana hukuncin kan cewa za a kwatanta yadda Allah subhanahu wata'ala ya makasar Sodom, mutanen da suka aikata laifi makamancin wannan, shine za a jefi, za a ɗora su a sama, za a ɗora su a sama a jeho su, ko kuma a banka musu wuta su mutu da ransu, ko kuma a jefa su a sama su faɗo su mutu, ma'ana kamar daga tsauni kenan. Da abubuwa Na ijtihadi da malamai suka yi. To a haka nan masu maɗigo shi ma ijtihadi malamai suka yi dangane da hukuncinsu. So shin hukuncin wanda ya sadu da dabba, shin hukuncin su irin wancan ne ko ba hukuncin irin wannan ba, irin wancan ba ne? To a nan ne aka samu saɓanin malamai. Wasu malaman suna ganin cewa ba su da hukunci sai dai illa iyaka a musu ta'aziri, ma'ana a ladabtar da su ta fuskan yin aikin da suka aikata ta masha'a. Don baya halatta ɗan adam wanda yake jinsinsa na ɗan adam ne ya je kuma yana saduwa da dabba ko kare ko akuya ko saniya. Kamar yadda muke ganin akwai wasu gurare da ga Fulani ne ma suke zuwa suke irin wannan aiki na saduwa da wato ainihin saniya. Akwai wani bidiyo da na taɓa ganin an yada wanda yake mafi muni da na taɓa gani, wanda aka samu wani mai kiwo Fulatani yana saduwa da saniyarsa. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa basifa ne, bala'i ne. Ya hukuncin? Malamai suka ce hukuncin shine ta'aziri. Wasu suka ce a'a, hukuncin zai zama kamar haddin zina ne da za a kwatanta shi da haddin zina, kamar misalin wanda ya zina za a mai bulala 100. Malamai suka ce a'a, ta'aziri ne kawai. Wasu suka ce akwai hadisi da ya zo yake nuna kamar daga Imam Ahmad, ruwayan Imam Ahmad manta ba, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu wanda ya faɗa ma dabba a kashe shi sannan a kashe dabbar. To kun ga a nan an samu saɓani, wasu na ganin kisa ne, wasu na ganin ta'aziri ne game da wato ainihin hukuncin. So amma mu koma zuwa ga abin da ya shafi hukuncin kashe dabbar. Me hikimar da yasa aka ce a kashe dabbar? Wannan magana na abin da ya shafi kashe dabbar ta tabbata cewa idan an samu mutum ya sadu da dabba za a kashe dabbar. Kamar mutumin da ya sadu da akuya za a kashe akuyar, ko ya sadu da saniya za a kashe saniyar, ko ya sadu da doki za a kashe dokin. Hikimar da yasa aka ce za a yi kisan shine saboda kasancewa shi doki, a shi mutumin kar ya ga abin da ya sadu da ita na dabbar ya riƙa tunawa, domin tunawa zai iya kaiwa ga rashin tubarsa. Wasu ma suka ce hikimar da yasa aka ce a kashe dabbar saboda kar a samu wannan maniyin da ya saka ma dabbar a zo a samu halitta wacce ba a gane kanta ba. Duk da ana yawan samu yanzu, za mu ga cewa a yanzu a ga an dabba za ta haifi wato dabba wacce take da shakal ashkal na abin da ya shafi mutum. Za ga dabba ga ta nan ga kofato ga kuma amma fuskan mutum, wanda alamu yana nuna cewa wannan dabbar yana nuna cewa akwai wani da ya taba zuwa ya sadu da ita ya zuba maniyin shi a jikin dabbar har aka samu irin wannan kalan halitta. Da dama akan samu wannan. Sannan akan samu wasu matan su haifi wato jariri mai kalar dabba, wanda alamu na nuna cewa dabba ya sadu da ita ko abubuwa makamancin wannan. So irin wannan hikimar ne yasa ake cewa duk wanda ya sadu da dabba za a kashe dabbar, za a kashe dabbar saboda kasancewar kar a samu irin wannan ishkali na abin da ya shafi nau'in halitta. So idan muka duba wannan abubuwan za mu ga cewa malamai sun kai sun komo saboda ijtihadi da hikimar haka. Na uku kuma suka ce dalilin hikimar da yasa za a kashe dabbar saboda kasancewan kar a zo a yi amfani da naman dabbar da maniyin wani ya shiga a samu kowar yaduwar wasu cututtuka ko makamancin haka. To za mu ga wannan abu ne wanda malamai suka kai sau komo game da abin da ya shafi hukuncin wanda ya wato ainihin sa da dabba. Ibn Abbas ya kawo jawabai game da haka akan abin da ya shafi hikimar da ya sa ake kashe dabba. Amma dai shi mutumin akwai saɓani kan za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba. To saboda haka kamar yadda Abdullahi Gwandu yake cewa qad qila tuhdathu bi aqwamin aqdiyatun bi qadri ma ahdasu kudzaka mizana. Idan an samu wani laifi wanda babu shi a zamanin baya, sai a kirkiro wato hukunci wanda ta dace da wannan laifin, saboda ba za a bar abin ya riƙa tafiya kara zuba ba. To ina ji wannan ya isa ya warkar da mu, ya fahimtar da mu dangane da abin da ya shafi kadiyya ta abin da ya shafi saduwa da dabba. To ana so a juya fikiran mutane ya zamanto sun koma tunaninsu ya koma kawai an saba ma yadda ɗan adam yake rayuwa ya nemi jinsinsa. Dabba ya sadu da mace, namiji ya sadu da wato ainihin dabba. To kaga tsarin halitta da tsarin yadda Allah ya tsara jinsin halittocinsa, to kun ga ya sauka daga yadda tsarin yake.
To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare wannan al'umma daga faɗawa makamanciyar laifi irin wannan. Ba mu gama da wasu laifukan da muke yi ba wanda Allah yana fushi da muna karɓan uquba, kuma a sake zuwa a jibgo mana wasu fitintunu, ana tallata mana alfasha da kuɗaɗe masu yawa, ana jefa talauci cikin al'umma don mutane su ci gaba da fada cikin laifuka. Galibi laifukan da ake yi a doron ƙasa, talaucin da ya ƙaƙaba ma al'umma ne ya sa laifukan suke yawa, kuma dama laifin shi kuma ya ƙaƙaba talaucin, kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga wannan shine jawabin da zan iya yi game da wannan kadiya. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu baki ɗaya.